Wannan katobara da suka yi wa Allah ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala bai kira sunan Finhas a Ƙur'ani ba. Kuma a nan Yahudun ma bai kira sunansu ba, kawai sai ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan yake koya mana wata fa'ida, shine in kana da'awa, kar ya zama kiran sunayen mutane ka ci mutuncinsu shine addini. Wannan ba manhajin Ƙur'ani ba ne, ba manhaji Ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani bai da wannan manhajin. Har waɗanda suka yi wa Allah tawaye suka cutar da fiyayyen halitta, Ƙur'ani da ya zo sai ya kira laifinsu, ya magana, sai ya wuce, bai kira sunansu ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, duk yawan Ƙur'anin nan, ka duba girmansa dukkaninsa wannan Ƙur'anin. Sahabbai, Abu Zur'a ya ce akwai mutum aƙalla 114,000. Amma duk ƙur'anin nan, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa sunan sahabi ɗaya kadai Allah ya kira. Kuma duk girman ƙur'anin nan, duk mushrikai da al-yahudu da annasara, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, da duk mushrikan Makka da suka cutar da fiyan halitta shekara 13, da na Madina shekara 10, da duk gazawar da ya fita filin daga, a Badar ne, a Uhudu ne, a Khandak ne, a Ahzab ne, dukkan ƙur'anin nan sunan kafiri ɗaya Allah kaɗai ya kira duk ƙur'ani. Musulmin nan shine Zaidu, falamma qada Zaidu min hawatiran zawwajnaka ha, Zaidu ibn Haritha, cikin Ahzab aya ta 37. Sai kuma tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kaga a nan ma hannayen Abu Lahabi aka kira, ba a ma kira sunan ne kawai ya zo a mudafun wa mudafun ilaihi. Duk Qur'ani, har irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Allah bai kira sunansa ba, duk cutar wanda yayi, irin hidimar da Abu Sufyan suka cutar da shi a Makka, Allah bai yi ba. Shi yasa ka'ida na addini, addini ba ra'ayi ba ne. Shi mai karantarwa ba wai aikinsa ya zo ya fallasa mutane ko ya ci mutuncinsu ba ne. A'a, aikinsa ya karantar da mutane, ya nusantar da su, ya tarbiyyantar da su, ya kuma yi musu jinya saboda su marasa lafiya ne. Ya mai karantarwa amfaninsa ya fi likitan warkar da mahaukata da ke National Hospital na Abuja. Shi mai warkar da mahaukata kwakwalwar ce ta dame shi, amma kai kuma kana warkar da mahaukata ne spiritually. Ba ɗabi'a ba ce ta ƙur'ani. Ƙur'ani ba manhajinsa ba ne. Yanzu duba wannan abin da Finhas ya, Allah bai kira sunansa ba. Duk irin abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi ba daidai ba ne, Allah bai kira sunansa ba, duk sharrin da ya yi. Abu Sufyan ya cutar a farkon musulunci, Allah bai kira sunansa ba. Dukka sai Allah ya kore. Don me? Don ya koya mana manhajin karantar da mutane. Idan ka mai da cin mutuncin mutane addini, ba wanda zai fahimce ka. Addini ba a fahimta sa da haka, don Ƙur'ani ba haka ya karantar ba. Kuma ko a nan Allah bai musu zagi ba, Allah bai kira su da kaza ba. Kawai laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu azabal hariq. Dukkan group group na mutanen Makka da suka cutar da fiyen halitta, babu waɗanda Allah kawai ya kira sunansu, sai dai kawai a kira Nadiya ko wani abu, sai a ɓoye sunan. Don me dalili? Inda duk wanda suka cutar da fiyayyen halitta Ƙur'ani ya faɗa, ai da haddace sunaye kaɗai ya ishe mu. Amma sai a karantar da mu ita shari'ar, su kuma aka bar su za su mutu su je su tarar da Allah na abin da suka aikata. Shi yasa idan muna karantar da addini, ko wani ya ci mutuncinka, ka yi haƙuri mai karantarwa. Kar ka damu, dan Allah kake, kar ka tsaya ka kula, just ka ci gaba da karantarwa. Allah ya san wa yake yi don neman yardarsa. Amma da ka tsaya zan rama, an taɓa ne, to sai ku ɓata lokacin mutane gaba ɗaya ba su fahimci addinin ba. Wanda ma ya maka kuskure, in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, kai shi zuwa ga kotu. Ya fi sauƙi wajen karantarwa. Kawai ka karantar da mutane addini, wane ya maka, haƙurinka ya gajiya, sai a je kotu a yi mai a magance. Amma kar ka mai da mimbarinka wajen ɗaukan zargi da kace na ce don a tozarta mutane, a ci mutuncinsu. Addini baya ci gaba da haka. In kana da hujja, wani ya taɓa shirya a kashe ka ko a tozarta ka, je ka kotu ka kai hujja, da ka yi ƙarya da baka da hujja. Ɗauki maganar, je ka kotu ka ce gashi nan na kawo hujja, wane da wane da wane da wane suna wurin. Duk wanda ya maka wannan, akwai dokar ƙasa, ai ya shiga uku. So shi mai addini karantar da addini yake, kuma babu usulubi mai kyau irin usulubi na Ƙur'ani, shine mu yi magana akan matsaloli, ba wai mutum a kashin kansa ko wata al'umma mu haɗa kawai don mu ci mutuncinta ba.
Wani lokaci cin mutuncin yake sa fahimtan juna ma ba a yi. Wane ya ci mutuncin wane, shi ma wane ya rama, wane ya zagi wane. Haba jama'a, yaushe talaka za su fahimci addini din almajirai a bakin mutane? In ya zama kullum muka zauna wannan ne, ka zauna gaskiyar ka tsage ta, ka yi bayani, ba sai ka kira sunan wani ba. Duk mai laifin daga yaji ya sani ai. Duk wanda yake laifin ya sani daga an fada, ba sai an yi kwatance jama'a na kaza masu masallaci a wuri kaza ko ƙungiyar kaza sun yi. A'a, faɗi saƙon, mai yin daidai ya sani, ɓatacce ya sani, kowa zai ji abin da yake so. Amma duk mutumin da ka ci mutuncinsa baya fahimtar addini ta haka. Shi sa Qur'ani bai karantar da mu masu karantarwa cin mutuncin mutane ba. Mu yi haƙuri. Duk inda muka zo akwai misali, amma ba sai ka kira sunan mutane ba, sai ka yi bayanin. Shi mai jin laifin wani ma baka san shi ba, yana zaune a gindin rediyo ko talabijin sai ya ce wallahi wannan laifi ne, sai ya gyara. Ba sai ka, amma ran da ka kira sunansa to ya zama cin mutunci ne. Duk waɗannan mushrikan Makka mutum ɗaya ne a duk kafiran da suka zara da manzo Allah 23 years aka kira sunan mutum ɗaya. Amma in ka da wajen wa'azi, wani mutum ɗaya ma ɗan uwanka ne musulmi, maybe alherinsa ma ya fi naka, amma ka kira sunansa fi sau 100, ka mar ƙarya, ka yi zuƙi ta malle, ka masa ƙazafi, to ta ya za a yi karatun ya yi albarka? Ba zai yi albarka ba. Mai iya yiwa ma wanda kake a wurin Allah ya fi ka daraja. Mai iya yiwa ne. Don me? Don kai da kake yin babu inda aka leƙo maka alis aka ce ga matakinka a wurin Allah. Babu, kowa lalume yake a cikin haske, babu wanda yake da tabbas, kowa nema yake yi. Da kai da wanda zaka zaga kowa nema yake yi, babu wanda aka ba wa list ɗin 'yan aljanna balle ya leƙa ya ga akwai sunansa har ma ya tozarta wani. Yanzu an maida wannan tsari shine matasa kuma sun ɗauka sun maida harkar gabaki ɗaya kamar harka ce ta 'yan ƙwallon kafa, Barcelona, Real Madrid ko Manchester City, Arsenal ko Manchester United da Arsenal, haka aka maida abun gaba ɗaya. Wasu ma kamar saɓanin siyasa haka suka mayar, wane shine namu, duk abin da ya faɗa daidai ne, wane ba namu ba ne, duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Daga auto gashi nan mun musu, to su ma sun sako wani. Ba haka addini yake ba. Mu saurara duk wanda ya magana a nitsa, mu ji gaskiya, mu ɗauka mu yi aiki da ita. Wannan shine. Amma bin tatabbu da mutane za ka yi wa da hukunci, tambayi akan jama'a kaza, ba shine addini ba. Akwai wani babban malami a Saudi Arabia da kansa yake gaya mu, ya ce wata ran ya yi muhadara a Jidda, ya fito, wani matashi ya zo ya same shi, sai yake ce masa wai aka rama kalla, an ce kana da takhassusi a ilimin hadisi? Ya ce na'am, alhamdulillah, nahnu tullab fil hadith. Ya gaya masa haka, mu ɗalibai ne a hadisi, in ji malamin. Kuma iya cikin manya-manyan malaman hadisi a Saudi Arabia, wanda yake da ilimi matuƙa da gaske na ajiyar wa ta'adil. Me ke faruwa? Sai ɗalibin ya ce ina so da takarda da biro a hannunsa kamun bayanin yadda ake taƙiƙin hadisi, zan je na fara ne. Wai a masa bayani zai jotin, zai je fara inganta hadisai iya za'afawa. Malamin ya kalle shi ya ce ah, ilimin hadisin? Ya ce eh. Ya ce wannan ilimin fa ana ba da shekara 40 ana yi gabanin a fara rubutu ma. Sai ka yi kaza, haka kawai zan baka a tsaye ka rubuta? Yadda muka mai da ilimi kenan fa, bai da wani abu. Wai a tsaye za a bashi note, zai jotin, ya je ya fara taƙiƙi. Sai malami ya ce akwai ta haƙiƙa, ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi, ga irin Sheikh Ahmad Shakir yayi, manyan malamai ne sun yi ta haƙiƙin hadisai, me yasa ba za ka riƙe nasu ba? Sai ce suna da tasahuli, ni ban yarda da su ba, raunin su yayi yawa. Kai ka ji, wai raunin su yayi yawa. Irin yadda ɗabi'u yake lalacewa kenan. Kowane mutum za ka masa hisabi, waɗanda suka sadaukar da duk rayuwarsu a ilimi, wai rauni yayi. Sheikh Muhammad Nasir da Albani yana rubutun hadisi, yana bincike a Maktabatu Zahiriya, a labirari yake kwana, ko gidansa baya kwana. Haka ya sadaukar da rayuwar gaba ɗaya, amma ka zo ka ce wai rauni yayi yawa. Malamin ya masa nasiha, sai ya ce to a Jama'atu Tabligh, sai ya kira sunansu, sai ya ce ahum minal muslimina aw minal kuffar? Dukkan jama'ar tabligh wai musulmai ne ko kafurai ne? Sai malamin ya ji ya ce ta ya za ka haɗa jama'a dukkaninta ka ce yan musulmai ne ko kafirai? An taɓa haka? Ya ce ko zamanin manzon Allah duk nagartar majalisinsa an samu munafukai ɗaya biyu sun shigo. Za ka iya samun jama'a ta ƙwarai amma akwai na banza ɗaya ko biyu. Za ka iya samun wata jama'a kana ga ta banza ne amma akwai na ƙwarai a cikinta. Shi yasa Allah ta'ala gobe kiyama ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. A wani sura? Maryam, aya ta nawa? 95. Allah ya muku albarka. Haka ne, ce kowa shi kadai zai zo shi, ba wai jama'a suke zuwa ba. Duk da haka bai shi tsaya ba, sai tsaya, sai ce al-ikhwan ahum min ahli aljanna aw min ahli an-nar? Sai ya kira wasu, sai ce su kuma jama'an nan yan wuta ne ko yan aljanna ne? Malamin sai dan fusa da sai ya ce masa subhanallah, lastu malikan, ni ba Malik ba ne. Ya ce Malik shi ne. Sai ya ce masa waye Malik?
Ya ce Malik shine mai gadin wuta wanda Allah ya ba da sunayen 'yan wuta a hannunsa, shine idan zai duba list, amma ni ba ni da list ɗin 'yan wuta a hannuna, shine yake da list zai duba, ni ba Malik ba ne, ni ma ban san mataki na ba, kawai fata nake ina nan bainar raja wal khawf ne, amma shi yake da list, sai ka je ka neme shi ka tambaye shi. Sai ya tsaya sai ya ce wa malamin baka da aqida, haka ka ga sai tafi. Yadda na faɗa na haka ya ga masa kawai yayi fushi ya tafi. Ya ce ta yaya za a yi idan jama'a an gina ta akan barna, dole a cikin da sai ka samu wani ɗaya ko biyu ko uku na ƙwarai ne. Shi yasa ba a hukunci wa al'umma musulma gaba ɗaya da hukunci ƙwaya ɗaya. Za ka samu na ƙwarai duk inda suka taru akwai na banza da zai shiga ciki. Za ka samu wanda kake ga na banza ne amma akwai na ƙwarai a ciki. Wannan yake bayyana mana almajiran ilimi mu zama masu ladabi, mu zama masu koyon karatu. Damuwa da matsakinmu a lahira shine muhimmi, ba yi wa wasu jama'a hisabi ba. Mu kanmu ba mu da tabbas, lalime muke a cikin haske. Wannan shine babbar jaraba da muke ciki, ba damuwar mu wane da wane me suka yi ba, me suka aikata, wallahi ba shi ya dace ya shagaltar da mu ba. Mafhum? Tayyib. Don haka qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kuma banda wannan akwai misalai da Yahudu sun yi wa Allah batanci. Wani lokaci ma in suka yi sai ga abun babu daɗi. Adama zaka ba misali ko ƙwaya ɗaya?
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Jazakumullahu khaira. Ba sai ka kai ƙarshen ba, mun gode aran ma. Wai ba a rasa nono a riga ko? Allah ta'ala ya ce me? Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Wannan cikin suratul ma'ida aya ta 64. Allah ya ce Yahudawa sun ce yadullahi maghlula, hannun Allah a daure ki a wuyansa, Allah wai marowaci ne, wal iyazu billah. Kaga contradiction. A nan sun ce Allah talaka ne, su ne mawadata. A can sun ce yana da rowa, to ta aka yi talaka yi rowa? Ba wanda ke da shi ne zai rowa ba? To shi sa duk abun da babu gaskiya to bai rabuwa da tufka da warwara. Contradiction ne. Shine yau sun faɗa sun ce Allah marowaci ne, yana da arziki bai bayarwa, sun ce hannunsa akwai rowa, a nan kuma sun ce talaka ne shi yake neman taimako a wurinsu. Ai akwai warware kai. Kuma ƙara warware kai, ka siffata Allah da rowa, ka zo ka ce talaka ne, kuma can gaba sai ka ce na hannu abu na'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ‘ya'yan Allah kuma mu ne ‘yan gatansa. Ha! Ka siffata rowa da kaza, kuma a Ma'ida aya ta 18 suka ce su ne ‘ya'yan Allah kuma su ne na hannun damansa, su ne VIP. Ai tufka da walwala ne. Ai wanda ka aibada kuma baka zuwa kuma ka ce shi ne naka, kana cewa naka ne wanda ka yaba. To yasa duk abin da ba gaskiya ba haka labarin sa yake karewa. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da gaskiya a koda yaushe. Allah shi za mu wanye lafiya. Wannan kuma ba wai iya nufin cewa idan ka riƙe abin da ba daidai ba ka ga daidai kada ka ajiye, wannan kuma ba haka yake nufi ba. Shi wannan kuma alamar yin abu don Allah ne. Yau kana da fahimtan kaza halal ne, sai ka ga hujja ta ce haramun ne, to sai ka bari ka riƙe haramun don. Ko ka riƙe haramun ne sai ka ga hujja halal ne, to ka dawo kan wannan sai ka yi wannan. Ya tabbata kuma sahabbai ma da dama suna ɗaukan matsaya su canja. Magabatanmu Imamu Malik, Imamu Shafi'i duka suna da shi. Imamu Malik rahimahullah ya taba cewa tsefe yatsuwa alwala bai halatta ba. Ɗalibinsa Ibn Wahab ya ce inda na sunna muna da hadisi. Washe gari da aka tambayi Imamu Malik sai ya ce a to tsefe yatsu sunna ne, amma jiya ya ce bai tabbata ba. Don me? Don jiya bai da hujja, amma yau ya samu hujja. To wannan kuma alamar yi don Allah ne. Wannan kuma ba ilimi ba ne, ba alamar takwa ba ne mutum ce shi tun da yake a duniya bai taba canja matsayi ba. Wannan annabi ne kadai zai iya faɗan haka, amma ɗan adam ya dace ya riƙe kowane matsayi saboda ƙarfin hujja. Amma in dai mutum yana bincike, kuma bincike don Allah, babu yadda za a yi bai ga dalilan da suka sa wataran ya ce kaza ba washe gari ya ce kaza. Saboda me? Saboda hujja ke juya shi, ba zuciyarsa take juya shi yadda take so ba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa.
Wa qatlahumul anbiya, sanaktubu ma qalu, za mu rubuta, bi ma'ana Allah zai sa a rubuta, mala'iku su rubuta. Arama, za ka ba mu ko misali?
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
To Allah ya sa na fita lafiya, dan na dan tashi da dan fiba, arama kuma ya zaga da ni a Qur'ani ko. Kalla balla kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im. Wannan zai zama cikin suratul Infitar ko, aya ta 9 da 10 da 11 da 12 har ma da 13 duka. Allah ta'ala yake cewa ba haka ba, kuna ƙaryata kiyama ne. Wa inna alaikum lahafizin, amma a kawunanku akwai masu kiyayewa. Waɗanne ne masu kiyayewa? Mala'iku. Sai ce kiraman katibin, masu daraja ne sannan kuma masu rubutu ne. Ya alamuna ma taf'aluna, suna sanin duk abin da kuke aikatawa. Ashe rubutawan mala'iku Allah ta'ala yake sa su rubuta. Sai kuma wace aya? Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, cikin Zukhruf ko, aya ta 80 zai zama. Allah ta'ala ya ce ko suna zaton ba ma jin sirrinsu da bayyanawansu, ko suna zaton in suka yi abu a sirri a ɓoye suna gaya juna a kunnensu su ɗauka don sun yi ba ma ji, ko kuma in sun bayyana cewa Allah ta shi samu wanye lafiya su ɗauka ba ma ji, duk abin da aka faɗa muna ji. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna, manzanninmu su ne mala'iku, suna tare da su suna rubutawa. Don haka da Allah ya ce sanaktubu ma qalu, ba wai da kansa zai rubuta ba, yana da mala'ikun da ke tare da mu suna rubuta ayyukan bayi. Allah shi sa mu yi alheri, kuma Allah shi sa a rubuta mana alheri, kuma Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu wanye lafiya. Shine sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Wa qatlahumul anbiya, kuma za mu rubuta annabawan da suka kashe. A wata ƙira'a sayuktabu ma qalu wa qatlahumul anbiya, wa qatluhumul anbiya. In kace sayuktabu sai ya zama fi'ili mudari'i mabni lil majhul. Anan da kace sanaktubu ma qalu, sanaktubu fi'ili mudari'i ne marfu, ma din shine a matsayin maf'ulin bihi na farko. Don haka kaga ma ɗin nan ita ce maf'ulin bihi, amma maf'ulin bihi mabniya ala sukuni fi muhalli ish? Fi muhallin nasaba, a wurin nasaba ne. Don haka sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya, qatlahumul anbiya shi ma maf'ulun ne ma'atufun ala shi ma din ne. Sanaktubu ma qalu, sanaktubu a'malahum wa qatlahumul anbiya, sanaktubu aqwalahum wa qatlahumul anbiya. Amma kace sayuktabu sai ya zama fi'ili ne mudari'i mabdul lil majhul, ma ɗin nan sai ya zama mabniya ne ala sukuni, amma a wurin me? A wurin rafi'i, li'anna ma waqa'at fi mahalli na'ibul fa'il ne. So a gaba kuma sai ya zama wa qatluhumul anbiya, ba zai zama wa qatla ba, sai koma wa qatlu. Don haka ya halatta a karanta ƙwaya da sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya, kuma ana iya cewa sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya. Mafhum? Magana ta fito? In an ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka fada, wa qatlahumul anbiya, da kashe annaba da suka yi za mu rubuta. Sayuktabu ma qalu, za a rubuta abin da suka fada, wa qatlahumul anbiya, wa qatluhumul anbiya, kuma za a rubuta annabawan da suka kashe. Don me dalili? Sun kashe annabawa da yawa al-yahudu. Qur'ani ya ɓoye, ba inda Qur'ani ya kira sunan annabin da suka kashe. Duka wannan ya cikin me? Usulubin Qur'ani. Sannan babu inda aka kira sunan wanda ya kisan a nan. Hatta taguwa wanda ta Annabi Salih ba kira sunan wanda ya kashe ta ba.
Me dalili? Saboda usulubin Qur'ani. Karantarwa ba dole sai an damu da sunayen mutane ba. In abin da aka muku bai daɗi ba, sai ku tafi kotu, alƙali sai ya yi hukunci. Da ka zo ka ci mutuncin wani, ko ya ci amanar ka, ko ya sa a kashe ka, kaje wani wuri, kai shi kotu ka nemi shaidu inda gaske kake. In dai kana da hujja, to je ka kotu, ba sai ka masa ƙarya ba. Sai ka je kotu ka yi proving a gaban alƙali. Mafu tayyib. Don haka wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da annabawan da suka kashe. Kai abin da Allah ya gaya mana, Qur'ani ya bayyana mana dalilan kashe annaba. Adama, zaka ba mu koda misali ƙwaya ɗaya?
كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Bakara ne ma ai, aya ta 87. Allah ta'ala ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. A koda yaushe manzo ya zo da abin da ya saba son rai. Ashe kenan abin da yasa ake kashe annabawa kuma ake kashe malaman addini shine in sun karantar da mutane abin da ransu baya so. Duk wanda ka karantar ka fi shi ƙarfin hujja, bai da hujja, to hujjar ƙarshe shine to mu kashe wane. Shi yasa a ka'idar musulunci mai abun faɗa baya faɗa. In ka tsaya faɗa to baka da abun faɗa ne, amma duk mai abun faɗa baya tsayawa faɗa, zai ta zura hujjoji ne. Aya kaza ta ce kaza, hadisin fiyayyen halitta kaza ya ce kaza, magabata na kware sun ce kaza, bayi da lokacin tsayawa faɗa. Amma in ka tsaya faɗa to hujja ce ta ƙare maka. Shi yasa ake cewa wai ruwa ya ƙare wa ɗan zaki. Amma in bai kare ba to ba abin da ya dame ka, sai ka yi ta karantar da hujja. Ashe abin da yasa ake kashe annabawa shine suna karantar da abin da ya saba wa son rai. Yau muna cikin wani bala'i a cikin al'umma. Mafiya yawan masu jin wa'azi sun fi sha'awa a gaya musu abin da ransu yake so. Talakawa ba haka addini yake ba. Mu yi haƙuri malamai su gaya mana abin da Allah yake so, da shi za a shiga aljanna, ba abin da ranmu yake so ba. Kar ka wayi gari kai ta yawo a YouTube wai kana neman hujjar da za ta kare son ranka. Wallahi wannan bata ne. Ka nemi hujja mai ƙarfi da Allah yake so. In ta dace da son ranka alhamdulillahi, in bata dace ba ka tilasta ranka ya bi abin da Allah yake so, da wannan zaka shiga aljanna. Yau ka zagi malam saboda me? Ya faɗi abin da ranka baya so. Gobe sai ya dace da son sai ka ce to yau yayi daɗe. Wai zuciyarka da ita ake auna saƙon addini a matsayinka nawa? Kai rukunin menene a al'umma ko addinin da zuciyarka ita ce? Mu ri haƙuri mu karɓi gaskiya. Duk inda gaskiya ta zo, ko ta yi daɗi ko ba ta yi ba, mu karɓe ta, da haka ake shiga aljanna. Kuma wajibi ne jama'a a gaya musu gaskiyar da Allah yake so, ba abin da ransu yake so ba. In sun zage ka akan wannan dan ka faɗi gaskiya, fa ni'ima, zunubai suka rage maka. Gobe kiyama Allah zai saka maka akan zagin da suka maka. Allah baya bari. Don luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Naman malamai menene? Guba ne. So wasu daga cikin masu karantar da addini Allah ya ɗauki rayuwarsu akan karantarwa don sun gaya wasu jama'a abin da ya saba ransu. Wasu kuma da yake ajalin ba ta nan ba ne, jinya suka yi suka rasu. Daga cikin wanda suka tsage gaskiya a da'awa, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu, har ya koma zuwa ga Allah. Ai ba kashe shi aka yi ba, a magana mafi inganci ya jinya ne ya rasu. Wannan ke bayyana kuma faɗan gaskiya bai sa ya zama sanadinka, ajali ne. In ajalinka kashewa ne ba za ka iya canjawa ba, in kuma jinya za ka yi ka rasu, za ka yi jinya ka rasu. Sheikh Abubakar Giro Argungu duk wanda ya san shi ya san baya da tsoron faɗan abin da yake fahimta gaskiya ce. Allah ya gafarta wa malam, ya ji kansa, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Wa qatlahumul anbiya, da kuma kashe annabawa da suka yi. Al-anbiya, kalmar al-anbiya, wa fi qira'atin wa qatluhumul anbiya'a, wa qatluhumul anbiya'a, haka ma manzon Allah ya karanta. In ka ce anbiya'a biliya, daga annabuwa ne. Annabuwa kuma shine wuri maɗaukaki. Annabi shine wanda aka ɗaukaka, annabi. In ka ce wa qatluhumul anbiya'a, daga kuma naba'a ne, anin naba'il azim, kamar cikin amma aya ta 2, to shi kuma daga labari ne. So da haka in kai karatun farko annabi maɗaukaki ne, In kai karatu na biyu, an bi a'a daga wanda labari ke zuwa masa daga sama, don annaba ana kawo musu wahayi daga sama. Duka ya tabbata daga bakin fiyen halitta. Bi ghairi haƙƙin, babu haƙƙi. Wannan bi ghairi haƙƙin taukidi ne, don duk annabin da aka kashe daman ai babu haƙƙi aka kashe shi. Akwai wani mutumin da zai kashe annabi ya ce da haƙƙi ya kashe? Ai ba zai yi ba, don dukkan annaba ma'asumai ne. A tarihi da malaman tafsiri irin Imamul Baidawi ya ce sun kashe Shu'aya, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya, amma ba Ƙur'ani ya kira ba, ba hadithi ingantacce ba, a cikin takaddun tarihi aka samu. Wallahu ta'ala alam bisawab. Wa naqulu dhuqu azabar hariq, za mu ce kuma ku ɗanɗani azabar wuta mai ƙuna. Azabar wuta mai ƙuna, wace wuta? Arama, zaka ba mu aya ɗaya ko biyu da zai fassara wannan?
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Wannan cikin Suratul Buruj aya ta 10. Akwai ƙari?
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Yau kan an dawo izu ɗaya ma kowa gidan kowa akwai ko? Wannan cikin Sabbi suma rabbika lale ko? Aya ta 13. Allah ta gabanin nan Buruj aya ta 10, Allah ya ce walahum azabu jahannama walahum azabul hariq. Da malamai suka ce wutar jahannama ita ce zuqu azabal hariq, don aya ta 10 nan a cikin Buruj ta fassara ta. Azabu jahannama kuma azaban hariq, ita ce jahannama aka yi taukidi. Kuma azabar sai Allah ya ce thumma la yamutu fiha, ba za su mutu ba, ba za su rayu ba, aya ta 10. Don Allah ka taɓa jin wani abu mai kama da wannan? Da Allah mu tambaye kanmu, azumi muke yi, kai nutsu. Allah ya ce wata rayuwa ce ba za a mutu ba, ba za a rayu ba. Ai ko da Hausa ka san magana ta yi magana, babu rayuwa babu mutuwa. Ba za a rayu ba don babu daɗi, ba za a mutu balle a huta. Shine la ya mutu fiha wa la ya haya, babu mutuwa babu rayuwa. Allah ka kare mu daga wannan azabar. Ba a mutu a huta ba, ba a rayu a ji daɗi ba, babu jin daɗi kuma babu barin duniya. Na'am, Allah ya kare mu. Sai mu
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan saboda abin da hannunku ya aikata ne. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi zallamin, ba mai zalunci ne, lil abid, ga bayinsa ba. Ashe hannu ne yake kawo fitina kala kala a ɓangaren yin laifi. Arama, akwai misali a Qur'ani?
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wannan zai zama cikin Suratul Shura ko? Aya ta 30. Allah ya ce duk abin da ya faru gare ku na musifa hannunku ne ya jawo muku. Don haka shi Allah ya ce abin da hannunku yayi ne. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi zallamin lil abid, Allah ba mai zaluntar bayi ba ne. Inna Allah la yadhlimu mithqala zarra, kamar yadda ya zo a Nisa'i aya ta nawa? Aya ta 40. Kuma ya ce wa ma ya ce me? Ba ita ba. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Ka ji maganar, mahaliccinka ba zai zalunci ɗaya ba. Muhallin shahid, ahadan nan bin nakira, duk duniya babu wanda Allah zai zalunta, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Alkahafi kenan ko, ƙarshen aya ta 49. Allah ba zai zalunci kowa ba. Ahadan ɗin nan babbar magana ce, hatta maƙiyin Allah, Allah ba zai zalunce shi ba. Wannan kuma yake karantar da mu idan kana shugabancin al'umma kar ka yi zalunci. Ba wai kawai kana tare da wanda ke tare da kai ba, har maƙiyinka sai ka masa adalci, wanda ya ce shi maƙiyinka ne, don ba a zalunci a shugabanci a zauna lafiya. Duk al'ummar da ka ga ba ta zaman lafiya akwai zalunci a shugabanci, sai an gyara shi. In aka gyara to za a samu zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.